Daga ni sai Allah sai mai girma shugaban ƙasa ya bani wannan aikin. Kuma tun da ya bani wannan aikin, na mai alkawari zan yi. To ina kira ga mai girma shugaban ƙasa da masoyansa da zuri'arsa wanda suke so ya gama da duniya lafiya, wanda suke so idan ya gama shugabancin ƙasa ya je ya zauna ya ta ibada, ya ta istighfarinsa, ya ta addu'o'insa har kafin lokacin sa yayi, wanda suke so ya yi wannan cikin nutsuwa, to ina kira a gare su su faɗa wa shugaban ƙasa ya kira ni. Wannan abin da muka ɗauko shine abin da zai fito da darajarsa, shine abin da zai fito da martabarsa, shine abin da zai yi. Kuma wani abu da nake so ma Nasiru ka sanar da al'ummar Najeriya da wasu wanda suke cikin wannan gwamnatin da wanda a Emefiele ya ba kuɗi, su sani wallahi duk wanda Emefiele ya taimakawa a ko ina yake bai fi 10% ba abin da ya ba da. Su sani duk taimakon da yawa kowa Bai fi kashi 10 cikin 100 ya ba mutane ba.
Kashi 10 cikin 100. To ina sauran kashi 90?
Kashi 90 shi ya san inda ya da su. Saboda haka kada mutum ya ji tausayinsa wai ya ce ai ya taimake ni, ai mutumin nan kaza ne. Tsakura maka yayi, tsakura ce, tsakurawa yayi, tsakura muku yayi, ku sani tsakura muku yayi. Amma duk mutumin da yake son martabar shugaban ƙasa, wallahi tallahi billahi, shi yasa nake girmama shugaban hukumar farin kaya Yusuf Magaji Bichi. Shugaban ƙasa ya ce mun shi kaɗai ne ya yarda da shi mai gaskiya, ya kuma tabbatar muni shi mai gaskiya ne. Domin me na ce maka haka? Ka duba ka ga kwanan nan aka yi wahalan mai, ana so a wulaƙanta shugaban ƙasa, ana ta ɓoye mai, kowa ya yi shiru a ƙasar nan. Amma shi jami'in shi Bichi ya ba da umarni duka inda jami'an farin kaya suke, DSS, su binciki duk inda aka ɓoye mai a fito da shi a saida wa mutane. Kuma ya kirawo 'yan mai aka zauna. Cikin kwanaki kaɗan yanzu zaka shiga gidan mai ka sha mai. Saboda haka masoyin shugaban ƙasa ne, baya buƙatar shugaban ƙasa ya samu matsala. Sannan wannan aikin ya ba mu tsaro, ya ba mu kayan aiki, da kuɗi yake badawa ake running ɗin wannan kwamitin. Har yau minista, kamar yadda shugaban ƙasa ya ce in samu minista ta ba da kuɗin da za mu gudanar da al'amuran kwamitin nan, allowance ɗin 'yan kwamiti, ɗan motocin hawa da za mu hau, har yau minista bata ba mu ba. Ni kuma shugaban ƙasa da na bayan mun rabu da shi, caya in same ta tunda ya ba da ya sa hannu a nemi duk abin da za a tallafa mana na wannan kwamiti a yi. To amma ta ce sai an nemi approval, ban sani ba dai ko tana jin tsoro, saboda ita ma na fuskanci a waɗanda take jin tsoro a cikin gwamnatin, kuma sharrin su take tsoro, na tabbata.
To kai Honorable Gudaji Kazaure, mai yasa baka jin tsoron sharrin nasu in dai suna da sharrin?
To ai duk wani sharri bayan alkhairi yake. Ni alkhairi ne a zuciyata, ba faɗa nake da kowa ba, ba haushin kowa nake ji ba, ba ƙyashi nake wani ya samu arziki ba, ba baƙin ciki nake da su ba. A'a, martabar shugaban ƙasa nake so a fito da ita don mai gaskiya ne. Ana ta zaginsa, ana ta zaginsa ba da yawunsa ba. Ya ba da haƙƙi a kowane mataki, amma ana zaginsa. Wannan abin ke damuna, domin shi a zuciyarsa mai gaskiya ne. Ba mu taɓa yin shugaban ƙasa a Najeriya mai gaskiyarsa ba, wanda har yanzu bai taɓa kuɗin gwamnati kwabo ba, yana shugaban ƙasa shekara kusan 8. Saboda haka duk wannan abubuwan da kake kallo, ina duba kuma martabar talakawa da suke shan wahala. Yau fa buhun shinkafa 40,000 da wani abu, ba a ƙara albashi ba. Mutumin da yake sayan buhun shinkafa 8,000 da albashinsa, yau shine da albashinsa yake sayan shinkafa 40,000. So ina duba yadda ake shan wahala da laifuffuka da matasa suke shiga. Sannan tsoro, dama ni ba ni da wani tsoro, kuma sharrinsu na san Allah zai kare ni daga sharrinsu, domin alheri ne a zuciyata.
Wa Honorable Gudaji Kazaure, ka yi ƙoƙarin ma kawo wannan abun gaban majalisa ai, amma ina jin kamar baka samu damar yin magana ba.
Na kawo shi majalisa domin majalisa ta sa shiga a ciki, a haɗu a tallafa. Majalisa ita ma ta shigo, mu haɗu da kwamitin da majalisa a aikin. Shugabannin majalisa suka hana ni in yi magana, suka hana nan gabatar da wannan ƙuduri. Kuma kana kallo ko wannan satin da ya wuce, mataimakiyar gwamnan babban banki ta zo ana mata tambayoyi, na shiga Mataimakin kakakin majalisa Wase ya hana ni in yi. Speaker ya yi ne ya banni, ya nemi shawararsa, shi kuma ya ce kada ya banni, a sallame ta ta tafi. Aka sallame ta, aka hana ni in yi magana. So abin da ya faru kenan.
Wataƙila ko ba son tashin hankali ne ai.
Abin da na fuskanta dai, suna da ƙwaƙƙwaran mu'amala ne da shi da gwamnan babban banki, domin ya taɓa kira na ya sasanta mu sanda ana muna faɗa na farko, lokacin da nake na kai wa shugaban ƙasa wasu takardu, nake cewa kada a dawo da wannan mutumin a karo na biyu, zai karya ƙasa, zai cuci mutane. Ka je ka duba a YouTube, shekara 3 da ta wuce na faɗi cewar in aka ba mutumin nan zai karya ƙasa, za a faɗa cikin talauci, za a yi kaza. To wannan lokacin ya kira ni ya sasanta mu, darajar ma ta sa na yi shiru, amma daga ƙarshe sai na zo na fahimci kyakkyawan mu'amala gare su saboda suna morarsa.
Yawwa, to a kusa da ƙarshe, Honorable Gudaji Kazaure, faɗa mana menene akwai abin da aka faɗa cewa wataƙila an nemi ma kai ma a sa ka yi shiru ta ɓangaren wataƙila toshiyar baki da ake son a baka kai ma ka bar maganan nan.
To wannan kuma ka san halin Najeriya ai. An ɗauko, akwai wasu mutane da suka biyo wasu hanyoyi, duk da ba magana ake yi ta waya yadda za a yi recording ko wani abu ba, ana yi ta WhatsApp, wani lokacin kuma ta baki da baki za a faɗa maka. An fara tun daga biliyan 5 har biliyan 30 an ce za a bani in kada in fitar da wannan abu, in yi shiru in manta da shi. Wannan Adekoya mai School of Banking Honors, shi forensic auditor, in manta da shi, ƙarya yake yi, in zo a yi magana a daidaita da sauransu. An nemi a bani kuɗi, but ni abin da ya dame ni makoman Najeriya da 'ya'yanmu da jikokinmu da tsofaffi da ba su da 'ya'ya da tsofaffi da ba su da galihu.
Honorable Gudaji Kazaure, maimakon ka karɓi waɗannan maƙudan kuɗin, kai yanzu kana mafarkin Najeriya za ta gyaru ne?
Wallahi tallahi billahi, in ka tafi ka duba account ɗina a yau, ina tabbatar ma da ɗan tanadin da na yi da duk abin da ke ciki, idan ina da naira miliyan 10 a cikin banki, kowane banki a Najeriya, kada Allah ya bani abin da nake nema duniya da lahira. Miliyan 10 a account ɗina akwai ta, kada Allah ya bani abin da nake nema, wadda ga ta na ajiye ta tun da aka zaɓe ni yau shekara 8 a majalisa. Na aje naira 1 don gobe, wallahi ban taɓa yi ba. Kuma wannan.